To wannan yaron su ake kashewa. Suka kama yaron suka yanka. Shaidan ya ce musu wallahi in kuka bar jini yaron na ya zuba, ku da zaman lafiya har abada. Yahudu kenan. Su zamanin su Herodos. To Annabi Yahaya manzo ne, yana da shari'a Taurat. Nawa muka samu? Eh? Annabi Ibrahim manzo ne, Annabi Yaquba manzo ne, Annabi Ishaqa manzo ne, Annabi Yusuf manzo ne. Nawa muka samu? Ba ku min coge. Eh? To mu je tunda kun ce huɗu, bari in ƙara muku. Yunusa ɗan Matti manzo ne. In ƙara ko ya isa? Annabi Adamu manzo ne, shine farkon annabi. Shi ma manzo ne. Saboda haka manzanni sai suka ce wannan annabi Hudu, annabi Shayibu, kun gane? Suka ce annabi Shayibu, Annabi Shayibu an aike shi ne, annabi ne, amma kalma guda ɗaya ya zo ko ɗaya da biyu makwabtan juna, duk abu ne wanda ake aunawa. Wala tamkusul mikyana wal mizana ne ya amfani da shi, don haka shi annabi ne. Annabi Yusuf manzo, Shamul annabi, Yahuza annabi, Zulkifli annabi, Dan annabi. ‘Ya'yan annabi Yakubu guda 12 nan duka tushen bani Isra'ila suna karɓan saƙo ne, wato annabawa ne ba manzanni ba. Don haka ba a zagin su. Wani rana muna kisan Annabi Yusuf, da muka zo kansu wani sai ya ce shagu, na ce kai ba faɗa annabawa ka zaga. Wai ya ji irin abin da suka yi, sun dake shi, sun jefa shi a rijiya, an ɗauko dutse za a maka mishi, kawai sai danna musu zagi. To ba a yi haka, ina fata an gane. Sun yi abin da ba daidai ba kuma sun tuba. A ƙarshe ai sun tuba, kuma annabi babansu ma ya ce da sannu Ubangiji zai karɓa tuban. Kai gaya musu tuban in baka 500. To yanzu muna irga annabawa ko? Muna irga annabawa, muna irga manzanni, ko ba haka ba? To sai suka ce Yusha'u annabi, bayan annabi Musa ya riƙe ragama, kun sani ko? Yusha'u bin Nuh, kun gane? Amma Bil'amu ɗan Ba'ura ba annabi ba ne, saboda annabi Musa ya aike shi ya ce je ka ƙasar Madayana, ka je da nyawuna, ko kuma ka je yadda ake cewa je ka da muryana. Idan yanzu misali idan ka aike mutum, in aka ci mutuncin mutumin, ba mutumin aka ci mutunci ba, kai da kai aikin aka ci mutuncinka. Kun gane ko? Saboda haka yanzu idan baƙuwa kika aika baƙuwa ta zo gidan makwabta, in aka ci mutuncinta a gidan makwabtan, ke da kika tura ta ke aka ci mutunci, ba wanda ta je ba.
La tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin.
Kala ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi tsakanina da ni da ku, domin sun damu suna cewa gashi muka nemi muka ce za mu dake shi, muka dake shi, muka ɗauke shi, muka kama shi, muka ce kura ta cinye shi, gashi nan kuma muna cewa Yusuf ya mutu, ya mutu tuntuni, gashi nan kuma yanzu babanmu ya gan shi, mu yanzu in muna kallo muna haɗa ido da kai, ai muna cikin damuwa, muna jin kunya, muna ga kaman ka riƙe maganan nan a cikin zuciyarka, muna ga kaman baka yafe ba, kaman abun mun yi kuskure, mun san mun yi kuskure kam, amma dai yanzu ka yafe mana, muna roƙo. Sai ce wallahi la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi tsakanina da ni da ku, ba ku ji ma na faɗa a cikin Alƙur'ani ba lokacin da na ce iz ja'akum min al-badawi, lokacin da Ubangiji ya zo da ni daga, ya zo da ku daga birnin Bada, min ba'di an daga shaitan, shaitan ya shiga tsakanina da ƴan uwana, baini wa baina ikwati, tsakanina da ƴan uwana, inna rabbi, lallai shi Ubangiji latifun, mai tausayawa ne liman ya sha ga wanda yake so, ko ba haka ba ne?
Lam yakun minal jubbi, bai ce daga cikin rijiya ba, sai ya ce wato minas sijini, wato daga cikin prison. Saboda prison ba su suka saka shi prison ba, amma in ya ce daga rijiya, su suka saka shi rijiya, za su gane cewa bai yafe musu ba kenan. Sai ce la tasriba, babu zargi tsakanina da ni da ku, kuma ina roƙon Ubangiji shi ma nashi, ni na yafe nawa, amma ina roƙon zan taya ku da addu'a Ubangiji ya yafe abun da tsakanina da ni da ku, amma ni na yafe.
Wa huwa arhamur rahimin.
Kuma na san Allah Ubangiji na, wato wa huwa arhamur rahimin, Ubangiji Allah na mai tausayin masu tausayi ne. In kana da tausayi baka kai Allah tausayi ba.